Sunana Gazali Muhammad, wanda mutane suka yi mun da laƙani na Gaza. Rayuwa, tarihin dai rayuwar ƙwallo na ta fara ne daga primary school, wanda Festival Primary School ne. A lokacin nan ana primary, ana yin har primary 7. Na fara bugawa wannan makaranta ina ɗan aji biyu na primary. Dan lokacin nan 'yan aji bakwai ne nake ball da su, ni ne mafi ƙanƙanta a cikinsu. So akwai kofi da ake yi a wannan lokaci da ake masa laƙani da Ado Bayero Cup ko Bayero Cup, wanda 'yan primary ake sawa a lokacin nan, kamar shine grassroots na football a lokacin. Bayero Cup an yi shi kuma an daɗe ana yin sa, wanda bana mantawa 1982 mu ne champions na jihar Kano, wanda marigayi mai martaba Dr. Alhaji Ado Bayero, Allah ya masa rahama, shi ya halarci wannan final na wannan wasan da kansa. Ya unguwa da muke kiran shi Young Pillars a lokacin, a nan Zango, nan kusa da Ƙofar Mata. Akwai club ɗin unguwa da nake buga, sunansa Young Pillars a wannan lokacin, sunan team ɗin namu kenan. Amma ba state league muke ba, club ne dai kawai na unguwa. A dai tarihin ball wannan, a matsayin matakin club, wannan club na fara bugawa. Daga nan kuma ina primary, kamar yadda na baka labari, nake buga ina ɗan aji biyu, dan a lokacin primary 2, kuma ina buga da 'yan primary 7 a lokacin. Dan a shekarar an bani kyauta ta mafi ƙanƙantar ɗan bal da i participating ko ya buga halarci wannan Ado Bayero Cup na wannan shekarar. Kuma cikin hukuncin Allah, Festival Primary lokacin headmaster mu sunansa Alhaji Guda Umar, Allah ya masa rahama, ya rasu. Festival Primary ga ta nan jikin kasuwar Ƙofar Wambai. So a lokacin mu muka zama state champions. Ado Bayero, Allah ya masa rahama, Allah ya kyautata bayansa, shi ya zo da kansa ya ba mu kyauta a wannan ranar. Kuma a wannan gasa aka zaɓe ni na je National Youth Forum a wannan shekara, wanda aka yi shi a Enugu State a lokacin nan. Daga primary career ta ball ta dinga buɗawa. Daga wannan Young Pillars na tafi wani club da muke kiransa Cosmos a Fage. Bayan na Cosmos, shi ma dai nan da ƙarancin shekaru, ina ɗan makaranta, ka Fage Fele ta wannan lokacin. Dan lokacin ba Tofa Premier ake ba, ɗan wawa ake. Nan ma ya kasance na ƙara kafa tarihi, ɗan makaranta da nake buga wannan gasa ta ɗan wawa. Lokacin da nake firamare lamba biyu nake bugawa, a unguwa kuma lamba biyu nake bugawa. To cikin hukuncin Allah, shi game master Malam Ibrahim Charity sai ya ga ina da wasu qualities da zan iya buga ball a cikin midfield. So tun daga sannan sai ƙara dawo da ni cikin midfield. Shi yasa za ka ga a firamare in buga lamba biyu, in buga a midfield. So sai ya zamanto ina da defensive ko attacking, amma na fi bugawa a defensive. Yauwa. To a wannan lokacin da ya converting ɗina, sai ya samo mun wata dama kuma na zama kamar utility. Ko ina ka sa ni zan iya buga ma a ciki, ko ka sa ni a lamba biyu, ko ka sa ni a midfield, ko attacking daga right ko left, duk ina bugawa. Kuma in na buga za ka ga tamkar a wajen nake bugawa. Kuma shine sai kuma Fage Fele, da yake club ɗin na Fage ne, su ma suka gayyace ni na shiga cikinsu. To daga kuma Fage Fele ita ma nan shekara 2 na buga, ina dai ɗan makarantar nake buga ɗan wawo. Na shigo secondary school, na shiga Fage Fele. So ina buga Fage Fele wajen shekara 3 haka, sai kuma Ɗantata United. Ita kuma na gama secondary school da shekara 1 sai na shiga Ɗantata United. To daga Ɗantata United shekara ta 1992, that is 1992, muka yi final da Kano Pillars, wanda a lokacin chairman na NFA ne lokacin, ba NFF ba, Yusuf Ali, mutumin Kano ne, ya gayyaci kociyan Flying Eagles a lokacin, James Peters. Ya ce a Kano akwai yara wanda za su iya buga a team ɗinsa. Shi kocin sai yake ganin kamar gaskiya yanda ya haɗa team ɗinsa.
Ba wani yaron da zai iya ƙara ɗauka ya sa a cikin team ɗinsa. Ita ya dai hura mar wuta izo a Sabon Gari Stadium muka buga wannan final da mu da Pillars. Pillars na cin mu 1-0. Wato sai na samu wata ƙwallo daga ɓangaren dama kaɗan aka haura tsakiyar fili, nake yin shoot, ball ɗin nan direct ta je ta shiga raga. To sai kuma coach ɗin sai ga a magana chairman na lokacin nan gaskiya ne, akwai waɗa dan a cikin ɗan tatan wajen mutum huɗu ya zaɓa, sai ya zamanto ba zai iya tafiya da huɗu ba. To dai na kasance da ni da abokina da ake kira Isiyaka Halliru, wanda shi kuma sai ya shiga Plateau a wannan lokacin, sai ya ɗauke mu mu biyu, wanda har ta kai gargaran muka je All African Games, muka wakilci Najeriya Cairo 91 Flying Eagles. Zan iya tunawa a cikin team ɗinmu akwai su Tijjani Babangida, su Emmanuel Amunike, su Joseph Dosu, su Victor Kadison, su John Zaki, su Patrick Mancha, su Steven Musa. Duk a lokacin su ne 'yan Flying Eagles. So cikin hukuncin Allah muka shiga wannan team, muka kuma yi making team, muka yi making team kuma muka je wannan gasa ta All African Games. So daga nan kuma dai career sai ta dinga buɗe. Mun samu nasara don mun sami silver, kamar suka ci mu a final, don kamar wanda suka wakilce su su Robertson ne da sauransu, su ne a lokacin suke buga a junior team ɗin Kamaru. Sun ci mu 1-0 suka ci mu a wasan. So daga nan kuma dai muna dawowa daga wannan gasa kuma sai Pillars ta gayyace mu. So Plateau sun gayyace ni da ni da shi, wanda kusan deal ɗin a can muka gama, a Cairo aka gama, saboda team manager Layola shine team manager Plateau kuma shine team manager Flying Eagles. Ya gayyace mu, to da na dawo gida shi ma ya dawo gida, shi sai ya ra'ayin tafiya, ni kuma i Plateau. Ni kuma sai na ga to wannan jiha ta ce, kuma ina da son a ce yau ina cikin wannan ƙungiya. Shine 1992 sai na karɓi offer ta Pillars, shikenan na ci gaba da bugawa a Pillars. Babu. Ka ga in ka kalli shekarun da na buga a Pillars daga 1992 ne zuwa 2006, kaga shekarun da ɗan dama. A nan na yi ritaya. Eh, gaskiya ban samu damar shiga ba. Sai dai a wannan shekarar 1991 kan zo Pillars akwai deal da na samu zuwa Saudiya, kuma bayan na zo Pillars 1992 deal ɗin ya tabbata. So kuma a lokacin issue na clearance ko transfer, Pillars ba su kamar gamsu da abin da za a ba su ba a wannan lokacin, sai aka haƙura da wannan transfer, na ci gaba da buga a Kano Pillars. Nigeria a WAFU Cup a lokacin Kano Pillars 1993, wanda muka fara yin wasanmu a Lagos a National Stadium Surulere. Muka yi wasa da Hafia of Guinea, ba zan manta ba. A wannan wasa ni na sami ɗan wasa, kyautar ɗan wasa mafi best player na wannan match ɗin da muka buga, muka ci su 1-0. So muka je return leg a Guinea, abin da ya faru a nan shi ya faru a can. A can ma bayan match ɗin aka fara zaɓa ta a matsayin ɗan wasa da ya fi kowa ƙoƙari, wato MVP. Na samu a home, na kuma samu away. Wasan mun ƙare shi sun ci mu 1-0, sun ci mu ɗaya ba ko ɗaya. A nan kuma through penalty shootout Allah ya ba su nasara. Muka yi 3-2 penalty shootout suka cire Kano Pillars. Don ba zan manta ba, wannan wasan yana da tarihi a ƙungiyar Kano Pillars, saboda shine continental na farko da ƙungiyar ta fara bugawa a African football history. Shine WAFU Cup. Don lokacin a WAFU Cup gaskiya yana da ƙarfi da yawa, don timatiman da suke zuwa team ne masu ƙarfi fitattu a Afirka, kamar su Hafia of Guinea duk sun bubbuga wannan, da ma su muka yi wasa. Su ma bayan match ɗin su ma dai Allah ya ba zan wannan club ɗin ba. Su ma dan sun bani takardar gayyata na kuma je, shi ma dai abin da ya faru a Saudiya a wannan lokacin, nan ma abin da ya faru kenan, ta yin yi wa ƙungiyar Kano Pillars kaɗan. Sai dai mu ce alhamdulillah.
Dan ita ƙungiyar Kano Pillars wata ƙungiya ce da take da son ta ga yaran ta suna yi haɗa bal da karatu. A lokacin nan ni kaɗai ne yaron Kano da na tafi makaranta 1993 na tafi FCE Kano. Kuma management na wannan lokacin sun bani ƙarfin gwiwa cewar in je ne karatun nan in haɗa da ball ɗina yana da amfani. Wanda a yau a yanzu da nake hira da kai, wannan karatu ribarsa nake ci. A lokacin da yawan mu an ba mu invitation, amma wasu sai suke ganin su she an tashi daga ball su tafi makaranta su dawo, haka na dinga yi. Don wani lokutan daga makaranta nake tafiya Sabon Gari Stadium. In tafi daga makaranta FCE Pillars na da match Asabar, ina da jarrabawa ko ina da practical test tun da physics business. Amma in suka kalli rayuwar ko a Europe ɗin, ka kalli Socrates na Brazil, duk yaran yanzu mai bi za su san shi a tarihi. Lokacin da Socrates yake ball, medical doctor ne, kuma shine captain ɗin national team na Brazil. Yana buga team, yana buga national team a lokacin karatu yake, bai ma zama doctor ba. Akwai ire-iren su da dama. Segun Odegbami engineer ne a yanzu a haka ya gama ball. Sanda yake buga yana karatu. Akwai Adokiye Amiesimaka, lauya ne har can ba gare shi a Port Harcourt. Har kwamishinan shari'a ya yi na Rivers. Kuma duk suna bal suka haɗa suka. Akwai marigayi Aminu Abdu. Ya yi nisa a karatu, amma bal bata hana shi ya yi karatunsa ba. So saboda haka ni kiran da nake wa yara na yanzu su mai da hankali akan karatu. Wasan ai shi karatun ba zai hana ka wasan ba. Komai da lokacinsa. Lokacin karatunka daban, lokacin wasanka daban. Amma yanzu yara sun fi mai da hankali akan bal ɗin gaba ɗayanta. Sabida academy sun yawa, kowa ya zo ya buɗe ma academy sai ce zan kai ka Europe, zan kai ka Europe. To abin da yake jan hankalin yaran kenan. Sai hankalinsu ya karkata kaso 90. Ba a samu, akwai wanda suna bal ɗin suna karatun a yanzu a haka. To amma yanzu yaran hankalin ya fi karkata ga yawon bal ɗin academy. Wanda ba ita ce rayuwa gaba ɗaya ba. Ita rayuwar bal ɗin nan sa'a ce. In Allah ya kana da abinci a ciki, za ka je Turai ba za ka je Turai ba sai ka je. Yanzu yaran Kano za ka ƙirga sama da mutum 20 ba a san su ba, unknown. Wallahi yanzu a haka suna Europe suna bal ɗin. Kuma ba su buga wani babban club ba, ba su buga wani babban academy ba. Amma da lokacin yayi kuma hanyar ta zo, yanzu bana akwai wani yaro Khalil ɗan nan garin Jido ne. Yanzu yaron yana Russia. Nan Jido hanyar Wudil Khalil. A yanzu yana Russia yana bal ɗinsa. To akwai ire-irensu da dama, amma dai gaskiya yaran yanzu mu da muka yi muka gani muka san rayuwa muke cikinta kuma yanzu su haɗa biyu. Kai karatunka, kai bal ɗinka, in ma sana'a ce riƙe biyun, ka haɗa biyun. Dan ba zan manta ba lokacin da ina ɗan tata ana ba mu salary. Amma fa da yake zango unguwarmu unguwar sana'a ce, zan aikina na hannu in samu kuɗina kuma in tafi filin bal kuma ina da lokacin makaranta. Wallahi ina aiki. Ana biya na ɗan tata amma unguwarmu zango muna ƙere-ƙere. Zan zauna ne aikin madubi na. In ba ka ƙira kana aikin madubi. To ni aikin madubi nake ba ƙira nake ba. Amma kakanninmu duk maƙera ne. Zan zauna ne aikina, zan ba wa aikina lokaci kuma makaranta in ba ta lokaci kuma filin bal in ba shi lokaci. So dole dauriya ce kawai. Eh, kar a zauna waje ɗaya a kalli bal ɗin kawai. Ya kamata a kalli karatu. An buga Pillars. In aka ce kowa za a ɗauke shi a matsayin ma'aikaci na Kano Pillars wanda ya buga Pillars, to ai sai ka rasa gurbin da za ka sa mutum. Saboda yanzu in ka bi tarihin Pillars daga 90 zuwa yau, yaran Kano da suka buga Kano Pillars sun fi mutum 100. To yanzu wanda suka gama ba sa yi, in ka ɗauko su a lasafce su kuma sun fi mutum 60 ko sun ma fi 100. Kamar akwai Sadiq Sideline ake kiran shi. Kaga yanzu banka ne, ma'aikacin banki ne, wanda yanzu ba ma a Kano yake ba yana Gombe. Ma'aikacin banki ne kuma ya kai matakin manaja a wurin. So kaga shi kuma BUK, sanda BUK yana buga Pillars da shi da Hamisu ne. Shi yanzu Hamisu ne ma'aikaci ne a Federal Government, yana Polytechnic.
Bad news, bad news kake so ka faɗa. Ƙwarai, ɗansa baya cikin ƙaramar ƙungiya, amma yaronsa yana nan yana ball ɗinsa kuma ya iya ball. Ya haya bad news gaskiya ne. Ɗansa yana yin wasa sosai kuma ya buga Pillars shi ma. Shawarar guda ɗaya ce, karatun nan dai a dage a yi shi. Yanzu a Junior Pillars yara nawa ne suna cikin mu suka yi karatu? Irin su Hamza Al-Ansar, Audu captain, captain ɗin Junior Pillars. Ya yi diploma yana cikin Junior Pillars, ya yi digirinsa, ya yi service ɗinsa, duk yana Junior Pillars. To kaga kuma mu muka dinga ba su courage. Akwai su Kekere, su Murtala Muri, duk sun yi North West, duk suna buga Junior Pillars suka yi karatunsu. Kuma mun ba su courage cewa yes, ku je. Duk suna junior team ɗin nan suka dinga karatunsu. Ƙarƙari ka kawo mana timetable, dole za mu yi adjust ɗinka. Mun san lokacin hours ɗinka na lectures, ba za mu ce ba za ka je lectures ba. Sai mu duba mu gani performance ɗinka zai kai yadda muke so. To muka yi bi through timetable, sai ka ga yaro ya zo yi ball ɗinsa successful, kuma ya karatunsa successful. Kuma yanzu abin da nake gaya ma, duk sun graduate, ya graduate. To kaga yadda aka taimake ka, kai ma sai ka taimaki na baya haka. Irin shawarwarin da aka baka na baya ma sai ka ba su irin wannan shawarwarin. Ma'aikacin Ministry of Education, education na karanta. Field ɗina physical and health education. Dan shekarar da na gama ball 2006, 2007 na sami invitation ma zuwa El-Kanemi. Sai na ga ball ɗin nan dai na biya gata to wani highest level. Kuma age sun fara zuwa, sai in ƙara gina kuma wata sabuwar rayuwar. A lokacin da na yi applying a Teachers Board, fortunately kuma cikin hukuncin Allah na samu aiki, wanda har yanzu ina ƙarƙashin Ministry of Education ina aiki. Shawarar dai can bayan za mu koma, ko ba haka ba ne? Karatun nan dai a yi shi, shi kuma filin ball da kake gani, duk rayuwa ma sai ka zama mai ɗa'a za ka ci ribarta. A duk inda suka tsinci kansu, a Pillars suke, ba a Pillars suke ba, a club mai buga matsayi suke ko ba a club mai buga matsayi ba, sai mutum ya zama mai discipline. Wannan shine abu na farko da yaro zai fara sawa. Kar ka fara bugawa ka ga kai ka zama wani. To ba za ka zama wani ba sai ka yi wa wani biyayya. So kiran da nake musu kenan, su zama masu biyayya da kuma ba wa komai lokacinsa. Ita bal ɗin nan ita kake yi, ba karatun kake ba, to tsaya ka bata haƙƙinta, ka bata lokacinta. Masu koyar ma, tsaya ka kalle su a matsayin masu koyar ma. Saboda haka maganar indiscipline babu ita. Dan yaran yanzu zaka ga wasu sai kai ta jin labarin su baka san su ba ma, sai ka ji ana wane ai indiscipline ne. To su tsaya su gyara wannan, ba su makara ba. In ana kiranka da mara ɗa'a, to baka makara ba. Tsaya ka gyara wannan halayen naka da ake faɗar su marasa kyau. Wannan shine ɗan jan da zan musu, su yara haka da suke tasowa yanzu.